Abubuwan da suka faru, muka ga cewa ya kamata mu shigo ciki a matsayin ki na uwanmu musulma, mu ga wani irin gudunmuwa muke iya baki, wanda ko dai sana'a gawai aka yi cikin unguwa, mun san cewa da a ce akwai sana'a, duk irin wayannan abubuwan ba za su faru ba.
Ɓaci sai abin da yammanci ya ɓaci uwata na ƙasa, ya ɓaci ubana, abu na man baƙin ciki. Ina zaman ƙunci cikin gidana. Ya buɗe baki ya ce ya sake ni, da ma saki guda a tsakanina da shi ya. Na haka na sake ki, nace to alhamdulillah, ni na ta cikin ƙunci, dama zaman da nika ba daɗin shi nika ji ba. Don haka alhamdulillah. Kuma ki kwashe kayanki ki ban man gidana, ki kwashe kayanki ki ban man gidana. In ba haka nan ba, duk abin da nan maki ke kin ka bida.
Sanadiyar 7,000 a samu irin wannan matsalolin. Ki yi ƙoƙari ki riƙe kanki, kuma ki taimaki 'ya'yanki da wannan ₦100,000, ki siyi gawai, ko da gawai ne, ki siyi buhuwa kina ƙuƙƙullawa kina sayarwa cikin unguwa. In Allah ya yarda, Allah ya samu abun albarka, za ki ga ba ki ƙara shiga wata matsala ba. Sanadiyar haka kuma ki yi ma mai girma Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu addu'a, don duk wata gudunmuwa da muke samu, muna samun ta ne ƙarƙashin jagorancin shi.
Diba ɗan a kamar dai da kuke gani, waɗannan matasan Zamfara, a Zamfara ko tsakiya, a ƙarƙashin jagorancin mai girma Zannan Bungudu, a inda suka zo a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda sun zo ne da niyyar za su ba wata mata tallafi, wadda yanzu haka mun je an kai mata tallafin, alhamdulillahi. Kuma cikin iyawa Allah akwai wani case da suka gani na wata mata wadda kwanan baya muka ɗora muku cewa wani ya aure ta, wani Kirista ne ya nuna zai aure ta, bayan da ƙarshe ya musulunta. A bayan ya musulunta ya aure ta, kuma ya tafi ta garinsu, sai ya yi ridda koma Kirista, inda ya yunƙurin ita ma ta koma Kirista tare da 'ya'yanta shida ba gaba ɗaya. A cikin iyawa Allah babban
A lokacin da ya musulunta kan ba abin da baya yi.
Yana azumi?
Yana azumi, yana sallah, ba abin da baya yi.
To cikin waɗannan shekarun ya an kai koma kuma ga tsohon addini ne?
To.
Dama akwai addinin da ya kai koko dai?
Gaskiya eh, dama akwai addinin da yake tunda domin shi Kirista ne, dama ya niyyanta da cewa dai kamar wannan auren na zalunci ne.
Dama ko da kinka aure shi yana da wasu mata ko yana da wata mata koko dai?
Eh, yana da mata, amma matan ta rasu.
Ko da kun kai aure?
Eh.
Kenan ba ma yaro bane.
Ba yaro bane gaskiya.
Wadda ta musulunta ƙarshe dai a taƙaice yanzu dai sun gani sun biyo, kuma za su tallafa mata da abin da ya sawaka gashi na hannunsu domin ta ɗan jajari ta kiyaye kanta kafin wani lokaci. A cewa gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Honorable Isa Garkuwa, ni ne coordinator na matasan Zamfara ta Tsakiya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru, Bungudu, Gusau da Tsafe, wanda cikin ikon Allah mun zo ne mu ba wata baiwar Allah tallafi, wadda kwanakin baya muka ga ta samu jarabta ta ɗan issue da ita da mai gidanta, wanda har saki ya biyo baya, tana da 'ya'ya 10, sanadiyar ₦7,000 na da ta kai ta asibiti, wanda ya bata da sunan ta je ta kai kuɗin adashi, wanda ta yi amfani da su ta je ta kai ta asibiti, wanda sakamakon haka nan har rabuwar aure ta zo, wanda cikin ikon Allah hukumar ta yi iya ƙoƙarinta na ganin cewa ta sasanta abun, kuma auren nan ya dawo. Allah ya saka musu da alkhairi da ƙoƙarin da suke yi. Abu na biyu kuma, bayan mun ji abun da muka ta ƙoƙarin mu ga ta wace hanya za mu iya bi mu taimaka mata, wadda muka ga ita wannan ƙungiya ta yi ƙoƙarin mu je mu same ta a nan human right, suka kai mu har gidanta, ba wai mu mu ba su ba, a'a, su sun yi son a kai mu mutum ka hannunta da kanka, ba su buƙatar komi gare ka. Human right ɗin human right ɗin ce, wanda kuma mun ga iya ƙoƙarin da suke yi, wanda Allah ɗaya ka iya biyan su. Tsakanin da Allah mun ji daɗin abu da suka yi, wanda sun ɗauke mu sun kai mu har gidanta, mun isko ta, mun yi magana da ita, mun ba ta shawarwari na cewa kada a rena sana'a ko wace iri ce, ko da ta gawai ce, tana iya ƙuƙƙullawa a cikin unguwa. Wannan sana'a tana yi, idan tana da ilimin yin masa, su ɗan wake, duk za ta iya yi ta riƙe kanta kuma ta taimaka ma ɗiyanta, ba sai ta tsaya jiran mijinta ba. Ko sana'a ice ce tana iya yi, wanda mata su bar rena irin waɗannan ƙananan sana'o'i, suna taimaka musu gwargwado, ba sai an tsaya jiran miji ba.
Shi yasa muka shigo ciki, muka ga bari mu taimaka mata da wani abu ta ɗan riƙe kanta. Muka ba ta ₦100,000 ta yi sana'ar gawai, idan masa ma za ta yi cikin unguwa, in ma kunu za ta riƙa yi da safe. Mu dai muna da yaƙinin bi izinin in Allah ya shiga ciki za ta yi mamakin wannan 100,000 da abin da za ta zama. Sakamakon haka, bayan mun dawo ofis ɗin Human Rights, suka yi mana godiya, aka nuna mana wata baiwar Allah wadda wani bawan Allah ya aure ta, wanda suke aikin titi. Shi ya musulunta sanadiyar ya aure ta. Bayan sun yi tafiya can wuraren su kuma sun haifafa, har wani abu ya biyo baya tunanin cewa ya ƙara yin ridda ya koma Kirista, wanda sakamakon haka ita ta ji ba ta da yaƙinin ta bi shi. To da muka ji an ce ta fito daga Ɗan Sadau, duk ƙananan hukumomin da muke wakilci ne, wanda Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu yake tallafa muna a duk lokacin da muka kawo koke na al'umma, ba jam'iyya a ciki, ba APC, ba PDP, wannan magana ce ta addini da al'umma. Sakamakon haka muka ga mu ma akwai abin da muke iya taka a wannan gaba, wanda sakamakon haka muka ce to za mu fara ba ta kuɗi ta nemi kuɗi wurin haya, ta dawo cikin al'umma ta zauna babu kyama. Mu mun sani Musulunci bai kyamace mu ba, bai tanadi kyama ba, kuma ba za a kyamace ki ba in kin dawo cikin al'umma. Ta dawo cikin unguwannin da adda al'umma, ta ga wace sana'a ce take yi a cikin wannan environment din. Kuma in Allah ya yarda, idan har ta dawo wannan wurin, mun san cewa muna da yaƙini bi izinin lahi wannan jarabawa Allah ya miki ita ba wai ban baya son ki ba ne. Jarabawa ce, ki danganta ta da Allah ya jarabce ki, ki sa 'ya'yanki makaranta mafi kusa su nemi ilimin addini, kuma ki yi ƙoƙari ki riƙe kanki tsakani da Allah, ki riƙe 'ya'yanki, kada ki yi tunanin wani ya jefa ki cikin wagga jarabawa. Mu yanzu baki san ba mu san ki ba, mun kawo miki tallafi ₦100,000. Allah ɗaya san wanda zai kawo miki tallafi. Kuma idan kika riƙe wannan 100,000 ɗin, kika ɗauke ta matsayin sana'a, Allah zai shiga ciki. Duk sana'ar da kinka ga kin iya, wanda kike da ilimi a kanta, ki yi ƙoƙari ki yi ta a cikin wannan unguwa. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, bi iznillahi zaki ga Allah ya shiga cikin abun nan. Duk abun da baki tunani, wannan ₦100,000 ɗin tana iya zama. Allah Ubangiji ya riƙa miki kuma ya yaye miki ga jarabawa. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma Ubangiji rahama, Allah ya biya ku da gidan aljanna, domin babu mai biyan ku sai Allah. Wannan jarabawa ce, kuma mun gode, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Hajiya, me za ki gabatar saƙon godiyarki?
Farko dai ni ce wadda ake kira Shamsiya Sani, Shamsiya Sani Ɗan Sadau. Ina cewa na gode, na gode, Ubangiji Allah ya sanya alheri. Kuma bani da abin da zan ce maka sai dai in ce Ubangiji Allah shi biya ku, Allah ya sanya alheri. Na gode.
A mai girma ciyama, ga waɗannan mutane kai tsaye sun zo a ofishinka inda suka tallafa ma wasu mutane biyu da ka shiga cikin al'amuransu kuma ka yi ruwa da tsaki domin ganin farin cikinsu. A wani fata za ka musu?
Sunana dai Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Dan Sula Mastajen yau, kuma ni ne shugaban wannan ofis na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a nan jihar Zamfara. Wato abun ya tayar min da hankali sosai kuma ya taɓa zuciyata ainun ina na ga wannan ƙungiya ta matasan Zamfara ta tsakiya sun zo a wannan ofis don ba wata mata gudunmuwa da ba mu neme su ba, ba mu kira su ba, ba mu san su ba, ba mu aika musu ba. Illa gani ɗaya sun kai mun ɗora bidiyon waccan mata, suka kama tallafi na gaggawa. Bayan har abin ma ya ɗan jima, suna zuwa suka samu wata second nan ofis, kasancewa ofis kuma babu dare babu rana, matsaloli irin ga ba su ma da iyaka, ba ma ya ƙirga su. 'Yan siyasa a jihar Zamfara babu wani mutum guda wanda ya taɓa shigo wannan ofis ya ba wani mutum tallafi ko ya ba mu tallafi na kayan aiki ko wani abu. Amma dai akwai turan da yare yanzu dan Fulani suka kawo mana bentota na zama. Amma dai tallafi na wani bawan Allah kan cokan ɗan siyasa ya zo ko su yaren 'yan siyasa ba mu taɓa gani ba. Yau ga yaren Zannan Bungudu sun kawo ma wannan mata ko inda mata guda biyu tallafi kuma mai kyau. Allah ya saka musu alheri. Kana muna kira ga 'yan siyasar jihar Zamfara su sani su aje magana bambancin siyasa ko jam'iyya, in dai don al'umma aka yi. Zannan Bungudu ya cincinci a yaba mashi. Dama mun shirya, muna nan muna tunani akan shi, mun shirya tsaf wanda za mu bashi award a jihar Zamfara wanda ba mu taɓa wani ɗan siyasa ba. Kasancewa babu zuwa gidan kowa, ba mu neman ɗan siyasa kowa, mu ba siyasa muka yi ba. Amma APC ko PDP in kana yi, mu kana yi don al'umma. Za mu yi da wani program, za mu riƙa gayyato 'yan siyasa mu tambaye su wace manufa suke da ita ga al'umma.
Idan ka hito takara kana son a zaɓe ka, mi za ka yi mutanenka? So irin su Zannan Bungudu ba a ma kiransu, saboda manufarsu ta fita ƙarara, mutane sun santa, duniya ta santa, jama'a sun santa. Ba suna yi don siyasa ba, suna yi don Allah, kuma wallahi Allah zai taimake su. Ba kujerar House of Assembly ba, ba kujerar gwamna ba, idan mai girma Zannan Bungudu yana neman kujera ta shugaban ƙasa, Allah ya bashi ita. Mun sani talakan Zamfara za su yi cikin damuwa, za su yi cikin kangi, don yana da manufa mai kyau, yana da mission and vision, yana da kudurora masu kyau a jihar Zamfara. Tallafi ne ya tsallaka ga marayu, ya isko mata masu aure, ya isko 'yan gudun hijira, ya isko masu rauni, ya isko masu ciwon sashe. Babu kalan mutumin da muga ya taimaka. Muna bibiyar ayyukansu, ba Zannan Bungudu ba, duk ɗan siyasar da jihar Zamfara muna bibiyar aikin shi. Muna kira ga 'yan siyasar jihar Zamfara su yi koyi da irin Zannan Bungudu. Idan nasara suke nema, su neme ta wurin Allah. Ba mutum ke ba da nasara ba, Allah ke ba da nasara. In ka ce ka ba 'yan siyasa don su yabe ka, don su kaso waɗe ka, ba su yan komi, Allah ka yan komi. In Allah ya rubuta gwamna, sai ka zama gwamna. Kana Allah ya saka da alheri. Abinda ka yi don Allah zai isan ma, abinda ka yi don siyasa na wurin siyasa. Taimakon da aka yi mutane saboda Allah shi ka isar da kudurora na mutane, shi zai isar da kudurorin Zannan Bungudu a jihar Zamfara, a Najeriya baki ɗaya, matsayin shi na matashin ɗan siyasa wanda yanzu ke tasowa kuma ya da aƙidu masu kyau. Bisa ga haka mun ka zauna ofis muka yanke shawara, muna buƙatar mu ba Zannan Bungudu award a jihar Zamfara gagarumi wanda ba taɓa yin shi ba, wanda ba 'yan siyasa muke balle a ce mu yi don siyasa. Muna so duniya ta gani. Dama yabo ba wurin 'yan siyasa aka yabon ɗan siyasa ba, wurin individual mutane. A ga aikin mutum, a san aikin mutum, a gane don Allah ya kai. Zannan Bungudu mai yi ne don Allah, don ga alama ta nuna kuma ta nuna can ba mu kira yaran shi ba sun zo. To muna kira ga 'yan siyasar jihar Zamfara su yi koyi Zannan Bungudu in dai nasara ake nema. Kuma wallahi in dai Zannan Bungudu ya karɓa kiran mu, to za mu ba shi award na ƙwarai wanda ba taɓa ba kowa ba, kuma duniya ta ji ta gani ta sani. Kuma muna kira ga ƙasashen duniya da ke muna fata alheri, da suke tallafa mana, suke tallafa mana muke taimako, su kalli Zannan Bungudu a jihar Zamfara a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Assalamu alaikum. Sakatare na zai ɗan ce wani abu kaɗan kafin a bari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir. Sunana kuma Hassan Haruna Kurangana, ni ne sakatare na wannan organization, wato Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Alhamdulillahi, duk wani bayani da ya kamata zai a ce na yi magana a kai, wato coordinator ya riga ya faɗi, don saboda abinda Bahaushe ka cewa yabon gwani ya zama dole. Shi issue na irin wannan ba wai ka je kai ta ɗaukan abu ka ba. Yanzu in misali mota guda ce ka ɗauka ka ba wani ɗan siyasa ko ka ba wani mutum guda, shi kaɗai ka ba individual. To kuma ƙarshe yanzu irin waga kyauta ɗai da irin waga ƙungiya ta ku ta yi tunani ta ba waga, ta iya zan ku ɗauki mota guda ku ba wani mutum can daban, saboda nata taimakon ita ce a cikin wani hali, ita ce an ka taimake ta akan manufar da kuka yi, Allah ya biya a kai. To saboda haka muna kira ga dukkan 'yan siyasa na jihar Zamfara da ma wasu waɗanda suka kwaikwayo da irin abubuwan da Zanna ka yi, don in ana so a gane ma mutum, to ana cewa in ana so a gane mutum wa ashi, to na tare da shi aka fara bibiya a gane. In an ka san halinka, to nan ne aka gane cewa mabiyanka ko na gaba gare ka lalle halin ku guda da shi. To wannan ya nuna cewa lalle dimin kun cika halattattun ɗiyan Zanna, saboda duba da irin yanayin halayyar ɗabi'un Zanna da abubuwan da yake na alheri, mu da a cikin jihar Zamfara mu ne ya kamata mu shirya. Sannan ni kai na in person ni ka shirya da al'amuran da gani waɗanda tabbatar Zanna ya yi akai. To saboda haka muna ƙara ba shi tabbaci da ƙwarin gwiwa da cewa insha Allahu mu ba 'yan siyasa ba ne ba, mu ba muna tallata lamarin siyasa ba, a'a, amma kowai na gari to dole ne a tabbatar da cewa lalle dimin yayi. Kowai abin daidai dole ne a yaba mashi, kuma in ma ba a yaba wani bai kwaikwayo da shi. To saboda haka ya kamata duk wanda ya abin daidai to a faɗi yayi daidai, kuma shi zai sa za a kalli wani domin shi ma ya daidai ko ya kwaikwayo da irin shi. To saboda haka muna ba ku tabbaci cewa insha Allah duk inda muryar mu kaiwa za mu yi domin mu tabbatar da cewa mun kai muryar Zanna ta kai ko ina inda ya kamata. Ba mun yi ba ne ba a matsayin siyasa, a'a, mun yi ne akan abubuwan alheri da kai. Shi kuma abin alheri abin kwaɗetuwa ne ga kowa ya yi domin wani ya gani, wani ya kwaikwaya. Saboda haka muna ba da tabbacin cewa tare da za mu ci gaba da mashi addu'a ala kulli halin domin tabbatar da cewa ƙudurin shi da manufofin shi da ke da su a kai sun cimma gaci.
Insha Allah, Allah ya tsaya mashi, Allah ya dafa mashi a cikin dukkan al'amuran shi. Don alfarma Annabi da Alkur'ani.
Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah shi saka da alheri akan yadda an ka karɓi wannan ƙungiya ta matasan Zamfara ta Tsakiya hannu bibbiyu a wannan hukuma ta Human Right. Muna godiya, Allah shi saka da alkhairi. Assalamu alaikum.